Duk lokacin da za a zauna council meeting, ku dinga zama da sunan Allah, ku yi bismillah, ku yi wa Annabi salati, ku yi hasbunallahu wa ni'mal wakil aƙalla uku ko bakwai. Sannan ku karanta la haula wala quwwata illa billahi aƙalla uku ko bakwai. Sannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aƙalla uku ko bakwai. Ku yi qul huwallahu ahad uku, ku yi falaqi nasi uku uku. Ku yi wa Annabi salati a ƙarshe. Ku roƙi Allah zaman da za ku yi, Allah ya sa duk abin da za a ƙulla ya zama mai alkhairi, mai albarka. Idan shugaba zai yi wani abin da kuke ganin ba shi da albarka, sakamakon wannan addu'o'i da kuka yi sai kun rinjaye shi, ba zai rinjaye ku ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sako zuwa ga 'yan majalisa da dattawa da na wakilai musulmai da ministoci musulma musulmai. Na san shi shugaban ƙasa ya san komai ya iya. Addu'a da nake yi, nake so in ba ku addu'a duk lokacin da za a zauna council meeting, ku dinga zama da sunan Allah, ku yi bismillah, ku yi wa Annabi salati, ku yi hasbunallahu wa ni'mal wakil aƙalla uku ko bakwai. Sannan ku karanta la haula wala quwwata illa billahi aƙalla uku ko bakwai. Sannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aƙalla uku ko bakwai. Ku yi qul huwallahu ahad uku, ku yi falaqi nasi uku uku. Ku yi wa Annabi salati a ƙarshe. Ku roƙi Allah zaman da za ku yi, Allah ya sa duk abin da za a ƙulla ya zama mai alkhairi, mai albarka. Idan shugaba zai yi wani abin da kuke ganin ba shi da albarka, sakamakon wannan addu'o'i da kuka yi sai kun rinjaye shi, ba zai rinjaye ku ba. Ku ne za ku rinjaye shi da sunan Allah in abin da za a yi ba mai kyau ba ne. Ku roƙi Allah duk abin da za a tattauna a majalisa, a taron ku na majalisar dattawa, da taron ku na majalisar wakilai, da taron ku na tare da shugaban ƙasa, ku tattauna abin da za ku yi. Haka mai alfarma sarkin musulmi, za ka zauna da sarakuna namu wanda suka shafi addinin musulunci. Ban san sauran abin da ake gaya musu ba. Duk abin da za ku tattauna, Allah ya sa ya zama mai alkhairi, Allah ya sa ya zama mai albarka gare ku da ƙasar gaba ɗaya da al'ummar ƙasar. Saboda na gaya mana halin fa da muka ciki ɗin nan a yanzu fa, ba mu san ba abin da zai zo gaba ba. Daga wannan sai wannan, na gaya muku, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ba na son kiran suna, amma Allah ya san abin da nake nufi. In kuna wannan addu'a, in za ku zo na zaman majalisa ta jiha, ciyaman da shugaban majalisa na jiha, in Allah ya yarda kuka kira sunan Allah, kuka nemi taimako da sunan Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku kyakkyawan jagoranci da shugabanci mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.